Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 7. Suna tsaye a haka Anas ya shigo. Ganin yacce Farida ta kane-kane a bakin ƙofar ofis ɗin Najib, ya sa shi fashewa da dariya. "Tell this crazy girl to get out of my way," Najib ya faɗi cikin tsawa. Anas ya dubi Farida wanda jin abin da Najib ya ce ya sa jikinta ya yi sanyi. Ta sauke hannayenta amma ba ta matsa daga bakin ƙofar ba. Ya ce, "Aisha, ya kika hana ogan naki shiga ofis? Ko salon naki aikin kenan?" Ya Anas, ni ban san shi ba ne ai. Aka ce sunan ogana Najib Jibo, kuma na ga wannan Balarabe ne. Suna Jibo kan ba na Fulani ba ne? Anas ya fashe da dariya ya ce, "Kuma da gaskiyarki fa, sai dai wannan Bafulatanin ruwa biyu gare shi, ruwan Fulani kuma ruwan Larabawa." Ya Anas, ina dai baya jin Hausa. Hausa kai Hausa kamar jakar Kano ma. Shi kenan ni Aishatu, daga fara aiki har na tafka katobara. Fatan dai baki zage shi ba. A sanyaye ta ce, "Sai dai gobe kar a ƙara. Bari in ji me ogan zai ce." Anas ya faɗi tare da shigewa ofis ɗin Najib. Dama tuni Najib ya shige ya bar su. Yana zaune kan kujerarsa yana kallon ƙofa lokacin da Anas ya shigo. "Lokacin da na ce ka nemo min sakatare, ban ce ka nemo mahaukaciya ba. She is fired. Find another one." Abin da ya faɗi kenan lokacin da Anas ya ƙaraso wajensa. Maimakon Anas ya ba shi amsa sai ya sa dariya har da riƙe ciki. "Wannan ba abin dariya ba ne. Da na yi aiki da wannan gara na dawo da Joseph." Har lokacin Anas bai bar dariya ba. Sai da ya mai isarsa sannan ya zauna ya kalli Najib da ya cika ya fam. "First of all, Aisha ba mahaukaciya ba ce. Secondly, a iya sanina da Najib na san girman kansa ba zai taɓa bari ya dawo da Joseph ba. Thirdly, idan ka kori Aisha kai za ka ɗau nauyin neman wata ko wani da kanka. Aisha ƙanwar Yakubu Musa Wase ne, and as far as I know, Yakubu is like a brother to me, don haka ƙanwarsa ƙanwata ce." "Wow, ban san ka fara kalar dangi ba ai." "Ni ma kuma ban san ka fara tsoron mata ba." "What do you mean?" Najib ya faɗa a fusace. "Na san ka gane Aisha ita ce yarinyar da ta tada hayaniya a rastoran ran nan, shi ya sa kake tsoron aiki da ita." "Tsoro?" Ya furzar da iska daga bakin shi sannan ya ce, "I will give her a chance. Idan ba ta iya aiki ba zan kore ta. And I don't care whose sister she is." "Ko kai fa mutumina?" Anas ya faɗi tare da tashi tsaye. Har ya fara tafiya ya juyo ya ce, "Don Allah ya ka ji da ta hana ka shiga ofis ɗinka?" Najib ya jefe shi da biro. Anas ya goce yana dariya. Yana fita ya samu Farida tana zaune hankalinta kwance kamar ba laifin da ta yi. "Ƙanwata, na roƙa miki shi, don haka ba wata matsala amma ki bi shi a hankali." "Na gode ya Anas." Ta so jin maganarsa amma bangon ofis ɗinsa sound proof ne, ba abin da ta ji, shi ya sa ta haƙura da laɓen da ta yi, ta je ta zauna. Fitar Anas ke da wuya telefon ɗin ofis ɗinta ya fara ƙara. Ta san shi ne, don ta san Anas ya ce za ta fi communicating da oganta. Ba tare da wani tsoro ko fargaba ba ta amsa kiran. "In my office now." Abin da ta ji ya faɗa kenan da kakkausar murya. Ta fi minti 5 a tsaye bai ce mata komai ba. Aiki yake yi ma a system nashi. "Sir, kai ka kira ni kuma ka shanya ni kamar kayan wanki. Idan ba abin da zan yi zan koma don ba na iya jurar tsayuwa." Ɗago ido ya yi yana kallon ta. Lalle ma yarinyar nan. Shi a tunaninsa da ta shigo ofis ɗinsa za ta ba shi haƙuri, sai ta yi ƙum da bakinta ko gaishe shi ma ba ta yi ba. "Let me make this clear to you. Sir Najib, ka yi Hausa kawai zan fi ganewa. Turancinka nan ban fiye gane ta ba. Lanƙwashe harshe kake kamar Bature." Bai yi mamakin maganarta ba, duba da yacce ya san halinta. "I will say this only once, Miss Salihu. I do not tolerate laziness. This is an office. You should learn to behave yourself according to this company's rules. Is that clear?" Kallonsa kawai take yi ba ko ƙiftawa. "Miss Salihu, is that clear?" Ya daka mata tsawa. Yes, sir." "Good. Now get out of my office." Ta fi minti 10 ta rasa yacce za ta yi arranging files ɗin da ya bata. Kamar da gayya aka hargitsa files ɗin suka zama haka. Tana cikin yi kira ya shigo. Ta yi tsaki kafin ta ɗauka. "In my office now." Doguwar tsaki ta ja sannan ta tashi ta wuce ofis ɗinta. Ce mata yayi yana da meeting ƙarfe 12. Baƙin ciki ya zo mata har wuya. Maimakon ya gaya mata da ya kira sai da ya bari ta sha wahala ta zo har ofis ɗinsa. "Why are you still standing? Get out."
Sir, na san kai ogana ne kuma zan baka girmanka, amma kuma wallahi ba zan ɗau wulaƙanci ba. Sir, daga zuwana na yi jelar tsakanin ofis ɗinka ya fi sau 10. Haba don Allah, in dai saƙon magana ne idan ka kira ni sai ka gaya min ba wai sai na zo har nan ba. Wannan ai salon mutum ya samu ciwon baya ne. Ganin ya miƙe ya sa ta yi shiru, har gabanta ya tako ya tsaya. Miss Salihu, I know you are a lazy crazy girl, but that should stop outside this company. Ke sakatariyata ce, so ki yi aikinki. Yana gama faɗin hakan ya fice daga ofis ɗin ya bar Farida baki buɗe. Allah ya isa na mugu kawai. Daga ranar farko a addabi mutum da aiki kamar jaki. Ta yi tsaki sannan ta fice daga ofis ɗin. Ƙarfe 12 saura minti 2 ya fito daga ofis, biye da shi kuma sakatariyarsa Farida, tana ɗauke da wasu fayil a hannunta. Lifta suka shiga saboda a second floor za a yi meeting ɗin. Ƙanshinsa ne duk ya bi ya cika ta, ta rasa wannan ƙanshin nasa. Ƙim, liftan ta tsaya suka fito yana gaba tana bin bayansa, har suka shiga hall ɗin. Kowa ya hallara a wajen dama shi ake jira. Dokar Najib ne lateness is a punishable offence. Ta samu kujera kusa da mace ɗaya da ke wajen ta zauna, bayan ta ajiye files a gaban Najib. Duk yawancin bayanansu ba ganewa take yi ba. Ko don maganar ta fi karkata zuwa ga ayyukan gine-gine da kamfanin ke yi ne. Ƙarfe 1 saura minti 5 aka rufe mitin, suka fito. Yanzu ma bayan shi ta bi suka haura. Sai dai ta yi laushi sosai. Tana ajiye files a kan tebul ta kwantar da kanta. Rufe ƙofar da ya yi ya sa ta ɗago idonta. Ya cire suit ɗinsa. Farar shirt ɗin ne kawai a jikinsa. Yana warware hannun rigarsa da alama dai alwala ya yi. Suna haɗa ido ya ƙara haɗa rai. Sai da ya tafi ta ƙara ƙoƙarin neman banɗaki don ta yi tsarki ta yi alwala. Ofis ɗinta dai babu. Ƙoƙarin fita take matar ɗazun ta shigo ofis ɗinta. Assalamu alaikum sister. Wa alaikis salam ‘yar uwa, sannu da zuwa. Sunana Munibat Abdulhamid. I'm an engineer. Ofis ɗina na second floor. Masha Allah, sunana Aisha Farida, sabuwar sakatariyar Sir Najib. Na ce dama ko za mu sauka mu je sallah, akwai masallaci a ƙasa. Wallahi na gode, kamar kin san abin da ke raina kenan. Dama banɗaki nake nema. Fita suka yi Sista Munibat ta nuna mata inda banɗakin mata yake. Sannan suka sauko suka wuce masallaci. A nan Farida ta ga wasu ma'aikata matan duk wanda ta ce wa ita sakatariyar Sir Najib ce, sai su ce hmm, Allah ya sa ki iya, don Sir Najib sai a hankali. Ita kam bata ce komai ba, don tun kafin su faɗi haka ta ji a wajen Yakubu da Anas. Daga masallaci cafeteria ɗin kamfanin suka wuce. Suna shiga Farida ta hango Yakubu da wasu suna cin abinci, don haka ta yi saurin ƙarasawa wajen tebul ɗinsu. Yaya Yakubu, ka siya min abinci, yunwa nake ji. Yakubu ya harare ta ya ce, idan ba ki da kuɗin siya ki je ki karɓi ruwa. Ruwa is free for all the workers here. Haba don Allah, na ce ma yayan ma ba za ka siya min ba. Yayan ai ba na Allah da Annabi ba ne, na cin hanci ne. Injiniya Matthew da ke gefe ya ce, Sista ki zauna za a siya miki abinci. You are our beautiful sister ai. Farida ta je ta jawo kujera ta zauna. Yakubu ya ce, Mat, wannan yarinyar ci take yi kamar gara, ga ta da shegen son ɓaci. Idan za ka bi shawarata ka bar ta ta siya da kanta. Idan ba haka ba kullum kai za ta maƙale mawa. Ba matsala. Farida ta yi wa Yakubu gwalo. Suna cin abinci Najib da Anas suka shigo. Nan wajen ya yi tsit. Kai tsaye wani gefe suka je suka zauna, inda waje ne da aka tanada ɗan gefe da sauran mutane. Kujerun wajen da tebul ɗin ya fi sauran ƙayatuwa. Wajen cin abincin Sir Najib kenan. Da yake Anas shi ne na hannun damarsa, sai ya zamana tare suke zama su ci a wajen. Jin wajen ya yi shiru ba kamar yacce ya fara shigowa ba ya sa Farida cewa, ni kam mutuwa ce ta wuce ne? Na ga kowa ya yi shiru sai ƙarar cokula da fork kawai. Yakubu ya taƙale ta yana mata nuni da ido. Sir Najib da Anas ta hango suna cin abinci. Ta gane saboda Sir Najib ne kowa ya nutsu a wajen, sakamakon da da ake cin abincin ana hira, yanzu kam kowa abincin yake ci baki gum. Ya Anas, ya Anas. Muryarta ya karaɗe wajen. Anas da yake kurɓar lemu ya ajiye gilas ɗin ya juyo da sauri. A ‘yar uwa ke ce, ya aiki? Lafiya yayana.
Yaya, wai ni an saka dokar hana magana ne a nan? Na ga an yi shiru. Anas ya ce, "Ni ma ban sani ba, amma ki tambayi oganki." Farida ta maida kallonta wajen Najib da ya cika ya kumbura kamar zai fashe ta ce, "Sir Najib, ka hana magana a nan ne?" Tambayar ta fi kama da gatse ko shaƙiyanci, kuma da gangan ta yi hakan. Tashi Najib ya yi ya bar wajen. Yana fita daga wajen aka sa ihu. Wasu sai a lokacin suka san meye aikin Farida. Ta burge kowa. Sai dai da yawa sun ji tausayinta don a tunaninsu ƙarshen aikinta ya zo kenan. Hatta Anas sai da ya yi dariya. Shi kam sai da ya cinye abincinsa kafin ya tafi. Suna fitowa Yakubu ya ce, "Tunda aikin ne ba kya so shi kenan. Idan ya kore ki za ki san zafin neman aiki ai." "Haba Yakubu, mutumin nan fa mutum ne, amma yacce kuke zuzuta shi kuke tsoronsa sai ka ce wani ifiritin aljani, ni dai na gaya miki. Wai da suka taho da Sista Munibat ma har da ba ta addu'ar da za ta yi idan ta shiga ofis, ita kan dariya kawai ta yi ta wuce. Tana zama a kujerarta aka kira. Cewa ya yi ta zo. "Sir, ga ni." Kallon wulaƙanci ya mata sannan ya jefa mata takardar da ke hannunsa. "Karanta." Tsugunnawa ta yi ta ɗauko takardar ta fara karantawa a zuciyarta. "Ki karanta da ƙarfi," ya daka mata tsawa. Haka ta fara karanta masa daga farko har ƙarshe. Sai da ta tsaya sannan ya ce, "I'm sure lokacin da aka baki takardar ɗaukar aiki an haɗa miki da wannan takardar. Amma na ga kamar baki karanta ba. Daga gobe ki fara shiga irin yacce aka tsara. Dress code ɗin nan. This is construction company, not a fashion show." "Sir, ni ban da kuɗin siyan kaya irin wannan. Kuma dai yau na fara aiki balle a ce zan samu albashi. Don haka sai ka yi haƙuri har na karɓi albashi tukunna." "Miss Salihu, you are stepping beyond your limit. Don't you dare talk back to me again." Ya nuna ta da yatsa. "Zan ba ki sati ɗaya ki je ki ɗinka kaya." "Okay sir." Hannu ya ɗaga mata ta juya ta tafi. Ta ɗauka zai mata maganar abin da ya faru a wajen cin abinci sai ga shi bai yi ba. Ita kam bonus ɗinta dama ta riga ta tanadi amsar da za ta ba shi idan ya mata magana. Aiki dai ta aikatu don da gayya ma yake sa ta wasu ayyukan. Sai dai tun da ranar farko ce haka ta haƙura ta dinga bin shi a hankali, kar ya ce mata lazy. A haka suka ƙare aikin ranar. Ƙarfe 4 za su dinga tashi. Don haka ƙarfe 4 saura kwata ta fara haɗa kayanta. Ƙirƙirin sai ga telefon na ƙara. Sarkin naci. Ta ɗauka fuska ɗaure kamar tana gaban Sir Najib ɗin. Ajiye wayar ta ta shige ofis ɗinsa. A ranta tana ayyana abin da za ta ce idan wani aikin zai bata. Tana shigowa ya nuna mata wata laptop ya ce ta ɗauka ta tafi da shi gida, wanda za ta dinga ƙarasa aiki da shi a gida kenan. "Oh ni Aisha, wato a gidan ma ba hutu za ka yi ba." "What do you say?" "Babu, na ce na gode sir." Sai da ta juya za ta fita ya ce, "Miss Salihu." Haɗiye miyau ta yi tare da dunƙule hannunta ɗaya ta juyo. "Fix a meeting with the Sudanese tomorrow." "Wasu Sudanese kuma?" Ta faɗi a zuciyarta, a fili kuma ta ce, "Okay sir." Ta san ko ta tambaye shi ba gaya mata zai yi ba. To masu saurare.